أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى، لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin godiya sun tabbata ga sarki Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin kowa da komai, wanda ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan rana ta Juma'a, daren Asabar, 12 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara 1447, wanda yake daidai da 5 ga watan tara miladiya shekara 2025. Tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi da iyalai, ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, mu mutu muna musulmai. Kuma da aka saba, rana ita yau muna gabatar da karatu ne cikin littafin Allah mai girma, wanda yau sakamakon mun je ƙarshe na abin da shi dakta ya faro na tafsiri wanda ake yi a kowace rana irin ta yau, sai muka ce za mu ɗauko daga farko mu taho, wanda kuma farkon nan Suratul Fatiha kenan. In Allah ta'ala ya ba mu iko, bayan Suratul Fatiha sai mu shiga Suratul Baqara. Kuma tsarin da muka yi magana za mu yi tsari ne kamar na tarjama. Son samu a ce muna da ƙur'ananmu a hannu ta yadda za mu bibiyi ma'anonin ayoyin Alƙur'ani mai girma, domin hakan shi zai ba mu dama mu yi aiki da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Littafi ne wanda Allah ya saukar maka kuma yana da albarka. Allah ya ce ya saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan littafi ne don a dinga tadabburi, su waɗanda aka saukar da littafin domin su, su dinga yin tadabburi na waɗannan ayoyi. Sa'annan kuma don masu hankali su yi tintintini, su wa'aztu, su yi aiki da abin da Ƙur'anin ya ƙunsa. To lallai kafin ka fahimci Alƙur'ani dole sai ka iya sanin ma'anan ayoyin Alƙur'anin, wanda shine muke so yanzu mu ga mun fara a wannan lokaci. Tarjama za mu yi gudu, ba kamar yadda aka saba yin aya biyu uku ba, za mu ɗan yi ayoyi da yawa, kuma duk lokacin da Allah ta'ala ya ba mu aron rai haka za mu ringa tafiya har zuwa Allah subhanahu wa ta'ala zai sa.
Mu ji wajen da za mu tsaya. Kafin mu fara, akwai ɗan uwa wanda ya zauna tare da mu tsawon lokaci a nan, Malam Ishaq, wanda yake mutumin Sokoto ne. To yanzu yake gaya mu akwai wata 'yar uwarsu wacce irin dai waɗannan barayin dajin da aka ce an yi sulhu da su ɗin sun shiga yankin Shagari Local Government da ke can jihar Sokoto, sun ɗebi mutane kusan 40, kuma ita ɗin ma matar aure ce, sun tafi da su. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dan sunayensa kyawawa da kuma siffofinsa ɗaukaka da ya sanya musu mafita. Allah ta'ala ya sa su dawo gidajensu lafiya ba tare da an kashe ko sisi ba. Wannan ne shine dai sulhun da ake faɗa. An yi sulhun kenan, amma har yanzu ana ta kan kwasan mutane. To Allah ta'ala ya musu mafita. Su da suke wannan abubuwan suna ganin kamar ƙarfinsu ne da dabaransu ya ba su wannan. Bal talala ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake yi, sai ya maka jinkiri, ka yi ta aikin barna da aikin fasadi. Lokacin da ya tashi maka kamu, sai kuma ka zama abun Allah sarki. Ba wata gawa da za ka je ka ganta face in ka ganta sai ta baka tausayi. Ba a yi wannan gawan ba har yanzu da za a ce wai ka ganta wai kamar yadda take kafin ta mutu haka take bayan ta mutu. Wallahi ba. To yanda suke kama mutane, suke sa musu bakin ciki, suke harbe mutane, suke yanka mutane, abu ɗayan nan dai shine abun ƙarshe, mutuwa. To su ma kuma wallahi al'azim sai sun ɗanɗana. Wallahi da su ɗanɗana, da su ji yanda ake ji. Ka yi aiki ka bi Allah ma, mutuwa baka same ta da sauƙi ba, ballantana a ce ka kashe rayuka, a ce ka kama rayuka, ka karɓi kuɗi, kuɗin da ba naka ba, ka azabtar da rayuka, rayukan da ba su maka laifi ba, kuma Allah ya ƙyale ka? Kalla, ba zai taɓa yiwuwa ba insha Allah. Don haka inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji yana nan a madakata yana jiran su tun daga na farkon su har zuwa na ƙarshen su. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi mana maganin su dukkan su baki ɗaya. Allah ya mana maganin su. To arama, bismillah, za mu fara daga suratul Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Jazakumullahu khairan. Kafin mu shiga wannan sura, suran nan tana da sunaye. Kamar yadda Imam Al-Qurtubi, Allah ta'ala ya masa rahama, ya faɗi cewa tana da sunaye kusan guda 12. Sunan farko ana ce mata Suratul Salah, suran sallah. Kamar yadda ya zo a hadithin Annabi sallama cewa qasamtu as-salata baini wa baina abdi nisfaini. In sallama ke cewa Allah ya ce na raba sallah gida biyu tsakanina ni da bawana, ni rabi, bawana rabi. Bi ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya raba wannan addu'a kenan na cikin suratul Fatiha.
Ko kuma ya raba suratul Fatiha gida biyu. To shi yasa ake ce mata suratul Salah. Sa'annan ana kiranta da suratul Hamd, saboda a cikin suran akwai kusan ma ayan farko kenan, alhamdulillah. Allah sai fara da godiya, kuma godiyan makansa. In dai har Allah subhanahu wataala ya gode makansa, kaga yana gaya ma cewa kai ka fi cancantan ka masa godiya. Ana kiranta da suratul Hamd, ana kiranta da suratu Fatihatul Kitab, saboda kusan da ita littafi ya buɗu, da ita aka fara Qur'ani. In dai da ka fara karanta Alqur'ani daga farko, to ita da ka fara cin karo da ita. Kamar yadda ake kiranta da suratu Ummul Kitab da ma Ummul Qur'an duka. Ina tsammanin a riwaya ta Abdullahi dan Mas'ud, inda yake cewa Nabi sallama ya ce, alhamdulillahi Ummul Qur'an. Alhamdulillah ita ce mahaifiya na Alqur'ani, wa Ummul Kitab kuma ita ce mahaifiya na littafi. Sa'annan kuma ana kiranta da as-sab'ul mathani. Malamai suka ce abin da yasa aka ce mata sab'ul mathani, suka ce saboda ayoyi ne guda biyar, sab'u din kenan, al-mathani kuma saboda ana yawan maimaita su a kowace raka'a in da ka yi sallah. Na bakwai, amin, na ce biyar, ayoyi bakwai, ayoyi guda bakwai da ake maimaita su a cikin salloli guda biyar, kuma kowace raka'a sai an karanta. Ba za ka ce to tun da a raka'an farko na karanta Fatiha, raka'a ta biyu ba sai na karanta ba, sai ka sake maimaitawa. To wannan maimaitawan shi yasa ake kiranta da saboda masani. Wasu ma suka ce saboda ta ƙunshi yabo ne ga Allah subhanahu wata'ala, shi yasa kiranta sab'ul mathani, kuma tabbas ta ƙunshi yabo din da dai sauran ma'anoni. Ana kiranta Alqur'anul Azim saboda ta ƙunshi dukkan abin da ke cikin Alqur'ani mai girma. Suratul Fatiha ta ƙunshi dukkan Alqur'ani. Hakanan ana kiranta da Suratul Shifa, sura ta waraka, inda Annabi sallama yake faɗi cewa Fatihatul Kitabi shifa'un min kulli sum. Yake cewa Fatiha, suratul Fatiha waraka ne ga dukkan wani abin da ya shafi dafi, sammu da sauran abubuwa. Imamu Darimi shi fi da wani hadisi ya inganta. Haka ana kiranta da suratul Ruqya saboda hadisin nan na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna halin tafiya suka cimma wani gari, suka buƙaci a musu diyafa, suka ƙi mutanen garin. Bayan sun wuce, abu mai dafi ya ceci sarkin garin. Ƙarshe dai aka kira su, ɗaya daga cikinsu ya zo ya karanta mai suratul Fatiha kuma ya warke. Har ma Sallama ke cewa, ma adraka annaha ruqya, me ya sanar da kai cewa Fatihatul Kitab ana ruqya da ita? Hakanan ana ce mata suratul Asas saboda faɗin Abdullahi ɗan Abbas yake cewa wa asasul kutubi alquran, tushe ginshikin dukkanin littattafa da suka sauka daga sama shine alqur'ani. Wa asasul qur'ani, tushe ginshikin alqur'ani kuma al-Fatiha, ita ce suratul Fatiha. Wa asasul Fatiha, tushe ginshikin Fatihan kuma Bismillahir rahmanir rahim, shine Bismillahir rahmanir rahim. Hakan ana kiranta da suratu Alwafiya, wacce ta cika. Malamai suka ce ana kiranta da wannan ne saboda ita ba kaman sauran surorin Alkur'ani ba ne. Duk surorin Alkur'ani kakan iya karanta su ba sai ka je ƙarshe ba kuma ka yi ruku'i ka yi sallah. Haka ne ai ko? Amma Fatiha ba a karanta rabi. In karanta rabi bai yi ba, dole sai ka cika ta. Haka nan ana kiranta da Alkafiya, mai isarwa kuma. Ita sukan wadatar daga barin wata sura, amma babu suran da take wadatarwa daga barin Fatiha. In ka zo sallah Da za ka yi nafilan ka karanto Fatiha kawai a kowace wace sura, sallan ka ta yi aiko? Amma duk suran da za ka karanto in ba Fatiha, sallan ta yi? To wannan suna daga cikin sunaye Imam Al-Qurtubi, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ambata wanda ake kiran wannan sura. Amma dai wanda suka fi shahara guda uku su ne Al-Fatiha, Suratul Fatiha, da kuma Ummul Kitab, da kuma Sab'ul Mathani. Waɗannan su ne suka fi shahara. Tana da falala, suna da yawa falalan Suratul Fatiha, amma za mu taƙaita a kamar guda biyu. Ya tabbata a hadisai wanda suke ingantattu, daga ciki akwai faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa: ma anzalallahu fit tawrati wala fil injili mithla ummil kitab aw ummil qur'an. Allah subhanahu wata'ala bai saukar ba kwatankwacin wannan sura a cikin Attaura ko Injila. Ita ce wannan sura ta Suratul Fatiha. Wa hiya as-sab'ul mathani, kuma ita ce ayoyi guda bakwai da suke maimaituwa. Wa hiya kama qala Allahu azza wa jalla fil hadith al-qudsi, kuma dai ita ce kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin hadith al-qudsi: maqsumatun baini wa baina abdi, abar rabawa ce tsakanina da bawana, wa li abdi ma sa'ala, kuma duk abin da bawana ya roƙa zan bashi. Kaga kenan ko da iya haka aka tsaya, ka fahimci wannan sura tana da falala. Sa'annan daga ciki akwai cewa lallai Annabi, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, ya gaya wa Abi Sa'id bin al-Mu'alla aw al-Mu'alla cewa: la u'allimannaka suratan hiya a'zamu as-suwar fi al-Qur'an. Yace lalle da sannu zan karantar da kai wata sura wacce ita ce mafi girman sura daga cikin surorin Al-Qur'ani. Sai ya ce masa ita ce Alhamdulillahi rabbil alamin. Lokacin da ya gaya masa haka, suna taɗi, sai Annabi bai gaya mai surar ba, har Annabi ya kama hannunsa suna tafiya. Sanda suka yi kusan fita daga masallaci, sai ce: ai Annabi, ka ce zaka karantar da ni wata sura wacce ita ce mafi girman sura daga cikin surorin Alqur'ani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ita ce Alhamdulillahi rabbil alamin. Sai ya karanta masa, sai kuma ya sake ce masa: hiya sab'ul mathani wal qur'anul azim alladhi utituhu. Ita ce dai ayoyi guda bakwai ɗin nan, kuma da kuma Qur'ani mai girma, abun karantawa mai girma wanda aka bani, aka bawa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda ayan Qur'ani ya tabbatar.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Kaga wannan kamar ka iya cewa fassaran duk ababen da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ya faɗi kenan, cewa haƙiƙa mun baka guda bakwai wanda suke maimaituwa da kuma Alƙur'ani mai girma. To za mu shiga tarjama na wannan sura, kuma kamar yadda muka faɗi, in an ce tarjama tafiya kawai ake yi, yawa ba wani dogon sharhi. Har ma ya riga ya karanto mana waɗannan ayoyi masu albarka. Za mu fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Suratul Fatiha, wannan sura makkiya ce. Wasu suna ganin ayoyinta guda bakwai ne, abin da ya fi shahara kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ar-Rahman, malami suka ce rahama mai yalwaciya wacce yake yin ta ma kowa da kowa a duniya. Ar-Rahim, rahama takaitacciya wacce baya yin ta ma kowa sai ma mumini kawai al'arar lahira. Allah ya sa mana cikin su. Alhamdulillahi rabbil alamin, dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Ar-Rahmanir Rahim, mai rahama mai jin kai, kamar yadda bayani ya gabata. Maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako, ranar lahira kenan. Domin zai tambaya a yau kan wake da mulki, zai ce mulki nasa ne shi kadai, kuma wanda yake sa dole a yi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan aya ita ce zuciyar Fatiha, kuma ita ce sirrin Fatiha.
Kuma a kanta ne aka kai mai wannan majalisin har kurkuku, wanda duk wani malami kai akwai littafi ma da aka wallafa su kutum da guda akan wannan aya. Waye san littafin? Na Madarijus Salikin baina manzilati iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ko akan wannan ayan aka buga littafi. Ina jin ya kai volume 2 ko wani yana kai uku ma. Littafi ne ɗinɗima ɗinɗima na Ibn al-Qayyim akan wannan ayar fa kawai, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaga shi har da yi littafi mai volume 2 akan aya ɗaya, to shi kuma mai majalisar nan a cikin minti 3 ko 13 yayi magana akan aya. Kaga wanda suka kama shi ai ba su da hankali. A duk wanda zai kama mutumin da yake magana akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, to bashi da hankali. A bashi da hankali. Domin ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai, kai kadai na'budu muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke neman taimako. Yanzu shi wanda ya kama dakta ko wanda suka sa aka kama dakta, inda Allah in ka tambaye su waye abin bauta kadai, za su ce waye? Da bakin su za su ce Allah ne. In ka tambaye su a abin da ɗan adam ko wata halitta ba za ta iya maka na taimako ba, waye kadai za a nemi taimakonsa? Ai ba za su musa ba. Haka wannan aya sai ta zamto sanadiyyar samun ɗaukaka ga shi wannan bawan Allah, babban malaminmu, Allah ta'ala ya sa aljanna ce masa. To Allah kuma ya ci gaba ɗauka shi har filin kiyama. Kai kaɗai muke bautawa, ba za mu bautawa kowa ba in ba kai ba. Wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke neman taimako, ba za mu nemi taimakon kowa ba in ba kai ba. Taimako a irin taimakon da duk wata halitta ba za ta iya mana ba sai kai kaɗai. Kamar misali lafiya, duk duniya ba za mu nemi wani ba mu lafiya ba in ba kai ba, ya Allah subhanahu wa ta'ala. Da sauran ababe waɗanda suke ƙasa da lafiya ta ɓangaren daraja ko falala, da ma wanda suke sama da lafiya. Allah ya ba mu ingantacciyar lafiya mai amfani. Ihdinas siratal mustaqim, ka shiryas da mu zuwa ga tafarki miƙaƙƙe madaidaici. Siratal ladhina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai musu ni'ima, kai ni'ima a gare su. Ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai fushi da su ba ko fushinka ka sauka kansu ba, wala dallin, kuma ba batattu ba. Wannan sura ta kasa mutane kamar gida uku. Ta kasa wanda suka yi imani, suka yadda da kaɗaicin Allah, shine tun daga alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan duk mu'mini ake magana. Ihdinas siratal mustaqim, duk mu'mini ake magana. Siratal ladhina an'amta alaihim, da mu'mini take yi, su suke faɗin haka, roƙon su ne, addu'a su ce. To sai aka zo kaso na biyu, ghairil maghdubi alaihim, banda wanda Allah ya fushi da su, su ne Yahudawa. Su waɗancan na farko sun yi ilimi, sai suka yi aiki da ilimin ta wajen kaɗe ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kaso na biyu kuma sun yi ilimi, amma sai ba su yi amfani da ilimin ba. To haka abun yake, duk lokacin da Allah ya baka ilimi sai kai aiki da shi, to Allah zai yarda da kai. Amma lokacin da Allah ya baka ilimi sai kai yin aiki da ilimi, to Allah zai fushi da kai. Allah ta'ala kada ya fushi da malamanmu da mu kuma ɗalibansu. Sai kuma kaso na uku, su ne mutanen da ba su yi ilimi ba, amma kuma suna ƙoƙarin su bauta wa Allah, suna bautan Allah ba bisa ilimi ba. To wannan kaso guda uku su ne kuma Ƙur'ani take magana akan su gabaki ɗaya, ko ba haka ba ne? In ka shiga Ƙur'ani, daman tana magana da muminai ne, sai kuma waɗanda suke sauran kason, da wanda suke masu son zuciya, da kuma wanda suke kafirci bisa jahilci. Yanzu ka ce kamar munafukai, ai munafukai su sun san me suke yi, kawai rashin imanin ne.
Domin su suna tare da annabin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, amma suka kafirce saboda cutar da take cikin abun zukatansu. Allah ta'ala ya tsare mu. Wannan suratul Fatiha kenan. Za mu shiga suratul Baqara insha Allah. Za mun ce tarjama ne ba tafsiri ba ne. Eh, tarjama za mu yi ta yi, za mu yi sosai insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
A sai ka karanta biyar.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Na'am. Na, okay, kawai shi azan ba. Eh, suratul Baqara sura ce wacce ita ce ta biyu a jerin gwanon suran Alƙur'ani mai girma. Tana ɗauke da ayoyi, an samu kamar saɓani, kamar ka ce kamar guda uku. Mutanen Makka da mutanen Madina da mutanen Sham suna ganin adadin ayoyinta guda 200 ne da 85. Amma su kuma mutanen Kufa suna ganin 286 ne. Sai kuma na Basra su kuma suna ganin 287. Amma yawanci wanne ne yake rubuce a musafi Rasmul Uthmani? Yawwa, to kaga an ɗauki na mutanen Kufa kenan. Sura ce madaniya. An yi wahayin ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin bayan ya yi hijira daga garin Makka ya tafi zuwa garin Madina. Dalilin wannan sura ko saukanta ko kuma daga cikin sabubba da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan sura kuma ta zamto sura ce mafi girma daga cikin surorin Alƙur'ani ta ɓangaren yawan yawan ayoyi da kuma tsawo ma. Kissa ne wanda take shahararriya kuma mai ban ƙaye, kissa na mutanen Annabi Musa alaihi salam. Lokacin da aka kashe wani, ‘yan uwansa suke so su san waye kashe musu ɗan uwa. Allah ta'ala ya gaya musu ga yanda za a yi bayan sun yi ta tsawaita bayani ma kansu, sun yi ta jan zance. Ƙarshe dai suka nemi cewa tattaunawan ta tsaya, sai aka gaya musu ga yanda za su yi. Kuma wannan kissar ka iya cewa iya suratul Baqara take, banda Qur'ani, banda a nan babu inda zaka samu wannan kissar. Amma yawancin kissosi zaka samu a wannan suran tana wata sura, amma wannan kissa saboda ban ƙayanta da abun nan ɗinta a wannan suran kaɗai za ka same ta. Falalan wannan sura suna da yawan gaske. Daga ciki akwai faɗin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la taj'alu buyutakum maqabir, kada ku mai da gidaddajin ku zamanto makabarta. Inna ash-shaytana yanfiru min al-bayt alladhi tuqra'u fihi suratul Fatiha, suratul Baqara. Wannan ke damu na yaro. Yake cewa lallai shedan yakan guje daga gidan da ake karanta suratul Baqara a ciki. In dai kana so shedan ya bar gidanka, to karanta suratul Baqara. Kuma magana ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imamu Muslim ya fidda hadithin, Imamu Tirmidhi ya fidda hadithin, hadithin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sake cewa Iqra'u suratul baqara, ku karanta suratul baqara, fa inna akhdaha baraka. Lallai koya, a wata riwaya koya, a wannan kuma lallai riko da suratul baqara albarka ne. Wa tarkaha hasra, barin karanta ta kuma asara ne. Duk wanda zaka ga a rayuwarsa yana cikin damuwoyi, musamman damuwoyin akwai hannun shedan a ciki, kaga baya zama dirse karanta suratul baqara daga farko zuwa ƙarshe, to akwai asara a cikin lamarinsa. Wala yastati'uha al-batala, Annabi sallama yake cewa kuma mabarnata ba za su iya ja da wannan sura ba. Aka ce al-batala su ne as-sahara, masu sihiri. Haka in dai sihiri ya kai matakin da ya kai, in dai ya kai matakin da ya kai, to shi mashhur din in har yana zai iya misali samun wani daga cikin hankalinsa da zai iya karanta wannan sura, a sa shi ya dinga karanta wannan sura, duk ƙarfin sihirin, wallahi al'azim sai sihirin ya lalace. Sai dai ba lokaci guda ba, musamman irin madfun ɗin nan wanda ake binnewa, gwara wanda ake sha ko ake ci, shi ya ɗan fi sauƙin lamari, amma wanda ake bisnewa za a ɗau dogon lokaci ana yi, kuma insha Allah ta'ala Allah zai warware wannan sihiri. Za haka masu sihiri ba za su iya da mai karanta suratul baqara ba, ko kaɗan ba su fara ba. Imam al-Busti ya fidda hadisi a cikin sahih ɗinsa, hadisin Sahal ɗan Sa'ad, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna li kulli shay'in sanama, komai yana da ƙololuwansa, komai yana da can ƙololuwansa. Yace wa inna sanamal qur'ani suratul baqara, ƙololuwan qur'ani suratul baqara ne. Wa man qara'aha fi baitihi laylan, duk wanda ya karanta suratul baqara a cikin gidansa da daddare, lam yadkhul ash-shaytanu baitahu thalatha layalin, shaytan ba zai iya shiga gidansa ba tsawon daranni uku. Dare uku shaytan zai gagara shiga gidanka. Wa man qara'aha naharan, hakanan wanda ya karanta cikin wuni, lam yadkhul ash-shaytanu baitahu thalathata ayyam, tsawon kwanaki uku za a yi shaytan bai iya shiga gidanka ba. Ka karanta da safe ko da a cikin lokacin wuni da kuma lokacin dare. In ka karanta sau ɗaya kawai, kaga sau biyu kenan ka karanta, to insha Allah ta'ala shaytan zai kwana uku bai shiga gidanka ba. Irin yawan faɗa na rashin dalili tsakanin mata da miji ba za a dinga samun sa ba. Wasu sai ya rasa me yake faruwa a gidan, ƙaramin abu sai sa su ta gwabzawa a gidan, ai ta rikici, babu zaman lafiya. To gwada suratul baqara ka gani. Da haka dai a taƙaice suratul baqara sura ce mai girman gaske ga wanda ya samu dama lalle ya dinga karanta suratul baqara. Insha Allah ta'ala Allah zai warware masa matsalolinsa. Allah ya warware mana matsalolinmu. To bismillah arrahman. Ko ka karanta? Oke, na'am. Allah subhanahu wataala yake cewa bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Alif lam mim. Waɗannan harufa ne guda uku waɗanda malamai suke cewa ba su da fassara. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fassara su ba. Don haka kawai ma'anansu shine Allah shi ya san me ake nufi da waɗannan. Abdullahi dan Mas'ud da yazo yake bada misali da alif lam mim, sai yake cewa Annabi sallama yake cewa man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasana, wanda ya karanta harafi ɗaya daga cikin littafin Allah yana da kyakkyawa, wal hasanatu bi ashri amsalha, kuma kyakkyawan nan da a rubunya ta irin ta zuwa 10. Sai ce la aqulu alif lam mim harf, yace ba ina nufin wai in kace alif lam mim harfi ɗaya ba kenan, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Alifun harfi ne, lamun harfi ne, mimun ma harfi ne. Kaga hasanat guda 30. Allah ta'ala ya ba mu iko. Allah subhanahu wataala yake cewa zalikal kitabu, zalika wancan littafi, amma dai ana nufin wannan littafi. Kuma kaga daga nan Zai nuna maka irin ‘yan ƙalaƙata masu cewa to ai Qur'ani da aka yi shi a cikin kuma fa kuma su ma fa da littafin Qur'ani suke tafsiri, da rubutaccen Alƙur'ani suke, amma ya ce ba a rubuta shi ba, shi ma biɗa ne. Ba biɗa bane, Allah ya riga ya nuni zalikal kitab. Allah ya ce wannan littafi kenan za a zo a wallafa shi a cikin littafi, kuma gashi an zo an saka shi a littafi. La raiba fihi, babu kokonto a cikin sa. Qur'ani daga ayan farko zuwa na ƙarshe babu kokonto. Hudan lil muttaqin, kuma waɗannan ayoyi na Alƙur'ani shiriya ne ga masu kare dokokin Allah. Muttaqin su ne waɗanda kullum burin su su ga sun sa shamaki tsakaninsu da azabar Allah, su ga duk abin da zai ja musu azabar Allah ko fushin Allah suna guje masa. To Allah ya samu a cikin su. Su wane ne almuttaqin? Alladhina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda dai suka yi imani da abin da ya faku, gaibi kenan, abin da ba a iya ganin sa. Kamar misali mala'iku, wuta, aljanna. Ban sani ba a cikin masallacin akwai wanda ya taɓa ganin wuta ko aljanna? Babu. Mala'iku ba a ganin su a siffansu sai in dai ran da mutum ko zai mutu ko kuma yanda Allah subhanahu wata'ala ya so. Allah zai iya sa su koma wata siffa ka gan su, amma a siffansu, ganin su a siffansu, in dai ba annabi ba, to zai yi wahala ce ɗaiɗaikun mutane su gan su. To waɗannan suna daga cikin gaibi, su ne waɗanda suka yi imani da gaibi, wa yuqimuna as-sala, kuma suke tsaye da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma daga abin da muka azurta su suna ciyarwa, suna tsaye da sallah su yi ta kullum a cikin jam'i kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Kuma idan Allah ya ba su dukiya sukan cire zakkan dukiya su ciyar da mabukata. Har yanzu siffansu bai ƙare ba, ko kuma siffofinsu ba su ƙare ba. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, su ne dai waɗanda suka yi imani da abin da aka saukar maka, Alƙur'ani kenan. Wa ma unzila min qablik, da abin da aka saukar kuma na littafi gabaninka, irin Attaura, Injila, Zabura, Sufi Ibrahim. Wa bil akhirati hum yuqinun, kuma su ɗin nan game da ranar lahira masu sakankancewa ne, sun yadda sun yaƙini cewa akwai wata rana mai suna ranar lahira, ranar ƙarshe. Kuma imani da wannan rana yana ɗaya daga cikin, mai ma'ana yana daga cikin rukunin imani guda shida. Allah ya ce to waɗannan masu siffofi, ula'ika, waɗannan masu siffofi, ala hudan min rabbihim, suna kan wata shiriya daga ubangijinsu. Wa ula'ika humul muflihun, kuma su ɗin ne dai waɗannan mutane waɗanda suke shiryayyu, rabotattu. Allah ta'ala ya samu a cikinsu. Su ne rabotattu da za su rabauta ran tashin kiyama. Bismillah.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Na'am. Ayoyi guda biyar ɗin nan sun yi magana akan mu'mine ne. Allah ya samu a cikinsu. Aya ta shida da ta bakwai suna magana akan kafirai. Allah yake cewa innal ladina kafaru, lallai waɗanda suka kafirce, sawa'un alaihim, su daidai ne a wajensu, a anzartahum am lam tunzirhum, a anzartahum, ka musu gargaɗi, ka musu wa'azi, am lam tunzirhum, ko baka musu gargaɗi ko wa'azi ba, la yu'minuna, su kan ba za su yi imani ba. Yanzu kaga an gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wasu mutanen da su fa in fa wa'azi ne, ko kai ko kada kai, ba za su yi imani ba. Da kada ka sha mamaki kaga a lokacin da malamin sunna yake tsage gaskiya, yake faɗin tauhidi da sunna, a lokacin kuma wani yake da kafircewa. Kafin shi ga wasu ai ko yawa, kafin shi ya koma aya ta shida cikin Suratul Baqara, ba shine farau ba. Me yasa ko an musu wa'azi ko ba a musu ba za su shirye ba, ba za su yi imani ba? Khatamallahu ala qulubihim, saboda Allah ya yi rufi Akan zukatansu, wa ala sam'ihim, yayi rufi akan jinsu, wa ala qulubihim wa ala absarihim ghishawa, akan ganinsu kuma akwai yana, akwai lullubi. Waɗannan abubuwa guda uku su ne suke zamanto sababi na shiriyar mutum: ji da gani da kuma zuciya. Idan ka yi ga gaskiya, kunnen ka ya saurari gaskiya, zuciyarka sai ta ƙudurce shi. To waɗannan ababe guda uku abubuwa ne da idan har aka ce ma sun bar aiki, to mutum ya shiga uku. Shi yasa Allah ya ce ya yi rufi akan zukatansu, ya yi rufi akan jinsu, kuma akan gannansu ma, idandunansu akwai yana, akwai lullubi. Walahum azabun azim, kuma suna da azaba mai girma. Allah ya tsare mu daga azaba. Bismillah ar.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Daga a na ko na ko ka ji har bango kawai
Inda kace.
Karanto mana kawai har mu je, ƙara mana, ƙare mana sauran munafikan nan.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Allahu yubarik. Na'am. Siffan munafikai, siffan su ta farko, wa minan nasi, Allah yake cewa daga cikin mutane akwai mai yaqulu amanna billah, wanda yake cewa ko wanda suke cewa mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, ko mun yi imani da ranar lahira, ranar ƙarshe, wa ma hum bimu'minin, amma Allah ya ce su ba mu'minai ba ne, imanin su na ƙarya ne. Yukhadi'una Allah, suna ganin a irin tunaninsu suna yaudaran Allah ne, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun, amma ba kowa suke yaudara ba face kawukansu, amma ba sa jin cewa kawukan suke yaudara a jikinsu. Domin akwai abin da in kai a jikinka zaka ji ba daidai kai ba, to su suna hakan ma a jikinsu ba sa jin ba daidai suka yi ba. Fi qulubihim marad, a cikin zukatansu akwai cuta, akwai wata cuta. Fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu wata cutar. Daman akwai cutar munafirci, sai Allah ya ƙara musu cutar shakka da kokonto da na kafirci duka. Walahum azabun alimun, suna kuma da azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakzibun, sakamakon abin da suke so kasance suke ƙaryatawa da ayoyin Allah subhanahu wataala. Wannan kaga yanzu Allah ya ba mu siffan su, siffa a karon farko, cewa wasu mutane ne da za su zo su ce muku sun yi imani, sun yi imani da Allah da ranar ƙarshe, amma Allah ya ce ƙarya suke yi. Allah ya ce wai suna hakan saboda suna ganin suna yaudaran Allah ne da sauran mu'mini, amma Allah ya ce kansu suke yaudara ba kowa ba. Me yasa? Saboda akwai cuta a cikin zuciyarsu. To Allah ya raba mu da cutar munafurci. Ci gaba da sifofinsu, Allah ya ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ard, idan aka ce musu kada ku yi barna a ban ƙasa, qalu inna ma nahnu muslihun, sai su ce ai iyaka mu kan gyara ma muke kawowa a ban ƙasa, ai mu gyara muke yi ba barna muke yi ba. Ala, Allah ya ce ka saurara kai mai saurari da karatu, innahum humul mufsiduna, lalle fa su ɗin nan su ne mabarnata, walakin la yash'urun, sai dai ba su ba sa jin haka a jikinsu. Watan falala ce fa ka ji abun ma cewa kai laifin, amma su ba sa jin komai a jikinsu. Wa idza qila lahum aminu, Allah ya ce idan aka ce musu ku yi imani, kama amanan nasu, kamar yadda sauran mutane suka yi imani, annas bi ma'ana as-sahaba kenan, kamar yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi imani, qalu anu'minu kama amana as-sufaha, sai su yanzu kuna so mu yi imani ne kamar yadda wawaye suka yi imani, wal iyadu billah. A wajen su sahabbai su ne wawaye. Ala, Allah ya ce ku saurara, innahum humus sufaha, ai su ɗin nan lalle su ne wawaye, walakin la ya'lamun, sai dai ba su sani ba. To akwai wawa kamar wanda za a kama shari'a kuma daga Annabi kuma ya ce wai ba zai karɓa ba? Ai babban wawa kenan. Duk wanda aka ce masa ga shari'ar Annabi ya ce a'a, na wani mutum zai ɗauka, to iyakan wauta ka same shi, ka sha Fatiha kawai. Haka yasa muke godiya ma Allah da Allah ta'ala ya zaɓi ma maluman mu, ya sa suka zamanto malamai ne na Ahlus sunna wal jama'a, kuma sai karantar da mu sunna. Allah ya ba su wannan lada, mu kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da su karantar da mu. Kaga waɗannan ayoyi idan ka dunkula su, ta kai matakin ana musu wa'azi cewa su bar barna a ban ƙasa. Kamar ka samu wani ka ce masa wani abin da kake ba daidai ba ne, sai ce a fa mu fa gyara muke yi. Yan diraman nan, ku bar halakar da mutane, ku bar taɓarɓar abin nan, taɓarɓarar da menene tarbiyya da kuma kyawawan ɗabi'un mutane. Sai sai maka ai mu kan ma mu tarbiyya muke karantarwa. Ina ganin haka suke faɗa. Yawa, wa'azi suke yi. To Allah ta'ala ya sa su fahimci ba wa'azi suke yi ba, domin su dawo su gyara. Haka nan ɓangaren imani, in an ce su yi imani sai ka ji suna cewa a'a su wallahi mamaki ma muke ji a ce wai kawai ba ku san mutum daga zuwansa kawai ya ce ku zo ku yi kaza ku yi imani har ku zo ku yi imani, wallahi kuna ba mu mamaki, wai sahabbai ne suke ba su mamaki. Kuma dama imani haka yake, in dai abin na gaskiya ne kuma Allah ya baka zuciyan karɓan gaskiya, daga bakin shaiɗan ma za ka karɓa, wai daga bakin wani ba.
Daga bakin kowa ma za ka karɓa. Shi yasa jiya ne ko yau ne na yi shiyarin wani mai maulidi yake cewa duk littattafan da ya kamata a ƙona su, irin su Jawahirul Ma'ani, irin su abin nan, Jawahirul Rasail da kuma abin nan. Yace duk ya kamata a ƙona su, ya ce saboda suna raba Allah da mutane. Sai ne sharing, wani kira na ma ya ce kai ba, ya ce kai da ba dan dariƙa ba, me yasa da kai sharing abin ɗan ɗariƙo? Nace a da ka saurara tukunna, ni ai ku hikiman da yasa ne sharing. Eh, ai mutum ya faɗi gaskiya sai ka ba laifi ba ne ka yaɗa. Eh, kaga ya faɗi gaskiya, duk wani tafa ya kamata a kama su a bunka musu wuta, musamman ma wanda da ya kamata a fara ƙona Jawahirul Ma'ani, saboda wannan littafin ya raba mutane da Allah subhanahu wataala. Allah da ya ci gaba da bayani akan game da sifofin munafikai a karo na uku, sai ya ce wa idza laqul ladina amanu, idan suka gamu da waɗanda suka yi imani, su munafikan kenan. Kaga can an ce su yi imani, sun ce ba za su yi ba kamar da wawaye suka yi. To amma idan kuma su gamu da mu'minan, qalu amanna, sai su ce mun yi imani. Wa idza khalau ila shayatinihim, amma idan suka keɓanta zuwa ga shaiɗanunsu, malamai suka ce shaiɗanunsu abin da ake nufi shugabanninsu ko kuma abokansu kafirai, yawa ƴan uwansu Yahudawa kafirai ko kuma mushrikai mutanen Makka. To idan suka keɓance tare da su, sai su ce ai qalu inna ma'akum, sai su ce ai mu muna tare da ku a cikin me kafircin su, su ce suna tare da su. Inna ma nahnu mustahzi'un, iyaka mu masu izgilanci ne, mun gaya musu cewa mun yi imanin ne, muna sallah da su ne, muna zuwa filin jihadi da su ne saboda mai izgilanci kawai, muna musu izgilanci. Allahu yastahzi'u bihim, Allahu yastahzi'u bihim, Allah kuma shi kuma yana me, yana musu talala cikin izgilancin su, yana maida musu izgilancin su. In ma ka ce Allah yana musu izgilancin, ai daman kaskanci shine a ce akwai abin da wai za ka iya yi Allah shi ba zai iya yinsa ba, ko amma ba siffar Allah ba ce. Istihza'i baya daga cikin siffan Allah, amma idan ka yi ya kuma mayar maka kamar yadda ka yi, wannan kuma iko ne. Ina fata an fahimta. Yawa cikan iko ne a ce akwai abin da duk abin da ka yi Allah zai yi maka tankwacin sa, amma shi asali Allah baya isgilanci. Shi yasa ma wani wannan ƙalaƙata wanda mun samu lokaci, wani lokaci za mu zo yi magana a kansa, yake nuna cewa to ai wannan duka ana tajsimi ne, ashe Allah zai zama hannunka, zai zama kafanka, zai zama idonka, wai wannan tajsimi ne. Allah ya sauke. Allahu yastahzi'u bihim, Allah ma yana merme da musu izgilancin su, wa yamudduhum, kuma yakan tsawaita musu, fi tughyanihim, cikin batar su, ya'mahuna, suna ɗemuwa. Wannan aya yana nuna cewa in ma suna izgili ne ma mu'mine cewa sun yi imani bayan ba haka ba ne, to shi kuma ai Allah ya musu wani izgilancin wanda yake kwatankwacin nasu amma ba su gane ba. Izgilancin shine sai ya bar suna ta kan tafiya bai kama su a lokacin ba, sai sun su ta ƙara ɓata akan ɓata, ta yanda mutum daga zaran ya mutu in ya ga ɓatansa, shi ba ma da kansa ma ba ma zai fara cewa a yafe masa ba, saboda ya san yayi abin da kawai babu yafiya. Amma kawai yanzu nan ka shigo gida ba a bar ka ɗauki abin ba, kawai a kama ka da sunan ɓarawo, sai ka samu baki. To ina evidence? Haka da suke cewa ina hujja? To an bashi sanda ya ɗauka, ya ɗauka zai fita, ga abun a kansa ya kama shi. Kaga ƙarshen an gama masa talala ke. To wannan talala da Allah yake yi, yake musu, shine mayar musu izgilancin nasu. Suna ta yin izgilanci ba Allah nace ba su ta yi, ina kallon su. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda. Allah ya ce kaga waɗannan mutane su ne waɗanda suka sayi bata ta hanyar ba da shari'a, wal iyazu billah. Fama rabihat tijaratuhum, Allah ya ce kuma kasuwancin su bai yi riba ba, wa ma kanu muhtadina, ba su kuma kasance shiryayyu ba. Sun ɗauki bata sai suka ba da shiriya, suka ce su sun zaɓi batan, ga nan bata ga shiriya. Kamar yadda aka sallama aka ba shi giya da nono, sai ya ɗauki nono. To su kuma aka ba su ga bata ga shiriya, suka ɗauki me? Bata. Aka ce shiriyan fata ku je, suka ce a'a, ku riƙe, mu yi musaye.
Mu mun karɓi batan, ku ku je da shari'a. Kaga an halaka. Waɗannan siffofi da Allah ya ambata a waɗannan ayoyi ya gaya mana cewa har ma sukan gamu da muminai, ai sukan gamu da ƴan uwansu kafirai, sai su ce a'a, ai abin da muka faɗa ɗin nan ba haka ba ne. Kaga wannan ai shine da munafurci, ka faɗi abin da ya saba wa me abin da ka kudurci, ma'anar munafurci kenan. A can sun ce su muminai ne da baki, ashe zuciyarsu ba haka ba ne. Sai da su gamu da asalin ƴan uwansu suka ce to ga abin da fa muka kudirce shine mun faɗa ne haka dan isgilanci. Kuma yana cewa lallai Allah fa yana fa da iko akan komai, tunda in sun isgilancin ma yakan maida musu kwatankwacin abin da suka yi. Kuma Allah ya gaya mana cewa a lokacin da shari'a ta zo maka sai ka ƙi karɓa, to kamar kayi kasuwanci ne wanda faɗuwa kai a ciki, ba riba ka ci ba. Babu riba kamar mutum ya zo ma da gaskiya ka karɓa, wannan shine riba. A waɗannan tun daga waɗancan siffofinsu na farko har zuwa kusan aya ta 16 ana daɗa ba mu siffofinsu ne, amma daga aya ta 17 kuma misalai za a ba mu a kansu. Yanzu an gaya masu siffofinsu, bari a baka misalinsu kuma ka gane su. Sai Allah ya ce mathaluhum, misalin su, ka mathalin ladhi istawqada naran, kamar mutumin da ya kunna wuta ne. Falamma adaa'at ma hawlahu, yayin da wutan ta haska masa gefensa, sassan inda yake tafiya. Kama in kana da toci kana haskawa, kana so ya haska maka duk gefenka da kuma gaba. To yayin da wutan ya haska musu waɗannan sassa nasu, zahaba Allahu bi nurihim, kawai kwatsam sai Allah ya tafiyar da wannan hasken, sai bar wutan. A can an ce nar, istauqadu naran, sun kunna wuta ne. Da Allah ya zo tafiya kuma sai tafi da me? Nur. Dama in kunna wuta abu biyu ne, akwai zafin akwai hasken. Yawwa, zafin shi yake da kuna, hasken kuma yake haska guri. To da Allah ta shi sai tafiyar da me? Hasken, sai bar zafin. Zafin na kan kuna su, yana kan kona su, ga dai kuna suna ji amma kuma babu haske. Kaga ai wannan azaba ne. To Allah sai tafiyar da wannan haske, wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun, sai ya bar su a cikin duhai, duhu duhu, ba sa iya gani. Ga wuta kuma ba ma iya kallon gaban mu, suna ta azabtar da kansu. To sun yi dakon imani, maimakon tun da sun ce imanin sun yi, to su karɓi imanin da gaske mana, sai Allah ya tafiyar musu da imanin sai bar musu tabansa kawai a ciki. Amma ai imani ko gurbinsa babu imanin, ai kaga babu ba amfani. Ga sanan da a shiga ai sallah da su, da a je filin yaƙi da su, amma kuma kafire ne. Kaga ai kamar suna kona jikinsu ne, amma ko babu haske. Allah ya tafiyar da hasken. Summun, Allah ya ce kai siffan su fa shine kurame ne, bukumun bebaye ne, umyun makafi ne, fahum la yarji'una, ba za su taɓa dawowa kan shari'a ba. Haka Allah ya siffanta su. Allah ya ce kurame ne, ba za su ci ba, sa'annan kuma bebaye ne, ba za su iya furta gaskiya ba, sa'annan kuma makafi ne, ba za su iya ganin gaskiya ba. Wannan hawas din suna da muhimmanci, shi yasa Allah yake buga misali da su. Ido, baki, hanci, ido, baki, zuciya suna da matuƙar muhimmanci. Allah ya ba mu ikon yin amfani da su tunda su yarda da Allah. Allah ya ce ba za su taɓa dawowa kan tafarki ba. Allah ya ce in baka fahimci wannan misalin mutumin da yake ta dakon musulunci amma babu imanin a cikin musuluncin ba, kamar mutumin da yake ta dakon wuta ga babu haske amma kuma wutan na ƙona shi. To Allah ya ce in baka fahimta ba ga misalin su na biyu. Au ka sayyibin, ko kuma kamar wani ruwa ne wanda yake mai tarin yawa. Hausa suke cewa sama mako kenan. Au ka sayyibin minas sama, kamar wani ruwa ne mai yawa, mai yawan gaske daga sama. Fihi zulumatun, ruwan da ya tashi zuwa sai ya zo da duhu. Ka san in hadiri ya haɗu, lokacin da ba hadiri waje da haske inda rana ne, amma hadiri yana haɗuwa nan da nan ga duhu. To da ruwan ya tashi zuwa sai ya zo da wasu duhai, wa ra'adun, da tsawa, wa barqun, da walqiya. Sakamakon ƙaran walƙiyar, Yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim, ta kai ma suna sa yatsunsu a cikin kunnuwansu, suna toshe kunni. Min as-sawa'iqi, saboda waɗannan tsawawwaki da ake yi, wai mai hadar al-maut, dan tsoron mutuwa. Domin ana daka tsawa, idan ka ji, in ka ji wani tsawon sai kai kamar da ka yi ma ka toshe kunnenka. Shi yasa da kaga alaman za a yi irin wannan tsawon, kaga walƙiya kenan a farko, to yawanci wasu sukan toshe kunnensu saboda sun san tsawa ne zai biyo baya. To saboda tsaban ƙaran tsawon ta kai ma suna toshe kunnuwansu da yatsunsu, wai dan saboda tsoron mutuwa. Wallahu muhitun bil kafirin, Allah ya ce lalle yana kewaye da kafirai, ya san kafirai, na kallon su. Wannan misali yana gaya ma cewa a lokacin da ruwa ya zo da duhu a cikinsa, ga kuma tsawa, ga walƙiya, ta kai ma har suna sa hannayensu a cikin kunnuwansu wai dan tsoron mutuwa. Wannan kaman ana gaya maka cewa ga duhun kafirci, ga duhun munafurci, ga duhun kaza, amma kuma a haka suna toshe kunnuwansu, a haka suna furta kalman cewa su musulmai ne, saboda wai kada mutuwan ta ɗauke su. Ai in ba su ce su musulman ba ne, ai kashe su za a yi. Kaga kenan sun fake a bayan kalmar don su samu tsaro a jininsu da dukiyarsu. Ban san kwa fahimci abin ba. Yawwa, na? Yawwa, sun fake ne ga duhun munafurci, ga duhun kafirci, ga duhun hasada. To waɗannan duhai ta kai maza zai iya guda ɗaya ma zai iya kashe su a ciki, amma sai suna toshe kunnuwansu, toshe kunnuwansu, sai suna ƙoƙarin furta kalmar shahadan ne, amma ba su yi imani da ita ba, wai saboda mai hadaral maut, tsoron mutuwa, saboda kada su fito su ce su ba su yi imanin ba a fili, a ce to a kashe su, domin sun ce ba su yi imani ba ka iyakar su za a yi. Amma da yake sun ce sun yi imani a munafukai ne, kaga Annabi sallama bai sa aka yaƙe su ba, an bar su. Allah ya ce yana kewaye da kafirai, ya san abin da kafirai suke yi. Ya kadul barku, Allah ya ƙara bayani cewa fa wannan walƙiya yayi kusa, ya khatafu absarahum, ya tafi ya fisge ganin su, ya tafi da shi. Saboda hasken, akwai hasken da idan haske haske, daga zarar hasken ya tafi sai gama gama ka gani sosai. Ka je ka samu masu walda, yawa, ka zura ido akan wutan walda, idan aka yi wutan, lokacin da aka dage, za ka iya kallo kiliya. To wannan hasken walƙiyan, saboda haskensa ya kai ma ya kusa tafi da ganin su. Kullama adaa lahum, duk lokacin da hasken walƙiyan ne ya haska musu, mashawfihi, sai su tafiya a ciki. Tunda yanzu ai wancan hasken da suka kunna da hannunsu an tafi da hasken, to yanzu kuma sai suka sake samun bonus, walƙiya. To idan walƙiya ya haska sai su ringa tafiya a ciki. Da hanyar ga duhu, ai an gaya mana duhun suna da yawa. To amma yanzu walƙiya ya haska, suna kallon hanya, sai su ringa tafiya a ciki. Wa idza azlama alaihim, da zaran kuma yayi duhu akan su, ma'ana walƙiyan ya ɗauke, qamu, sai su tsaya turus. Walau sha Allahu, Allah ya ce da ya so, la dhahaba bi sam'ihim wa absarihim, da ya tafi da jinsu da ganin su. Da Allah ya so da ya tafi da jinsu da ganin su, dabaran su na fakewan da wannan kalmar imanin, da Allah ya so da sai ya bayyanar da su masahabbai su gane su. Amma Annabi sallama ne ya kira wani kawai ya ce masa wane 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 munafiki ne, amma ba kowa ya san munafikan ba. Ina ganin haka ne. Yawa, inda Allah ya so da sai ya tafiyar da hasken, da sai ya tafiyar da shamakin da suka riƙa, sai Allah ya fito da su kowa a gan shi, wane munafiki ne, wane munafiki ne, wane munafiki ne. Amma ba a gane su ba da yawan su. In ka ce da shi Abdullah bin Ubay, to sauran masu take masa bayan ai ba a san su ba. San da Annabi sallama ya kira Huzaifa ya ce wane fa munafiki ne, wane fa munafiki ne. Sai da Umar sai ya kira shi ya ce da Allah ina daga cikin munafikan ne? Ya ce a baka ciki. To in an yi mutuwa, wane na cikin munafikan nan ko baya ciki, saboda kada je mai sallah. Domin Annabi sallama baya musalla, baya musalla. To Allah da ya so da ya tafiyar da jinsu da ganin su. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lallai Allah akan komai shine iko ne. Wannan shine ƙarshen tarjama na misalai da Allah ya ba mu game da su munafukai. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu da munafurci. Kamar yadda haka za mu dinga tafiya da tarjama. A ringa zuwa da Qur'ani. Yanzu wannan ke kallon sa Qur'ani ɗaiɗaiku ne kawai. Ɗaiɗaiku ne. Kuma ina jin muna da Qur'anan ma da yawa. Na? Okay, babu? Okay.
Yawanci bangon babu ko? To a taƙaice, a ƙarshe, akwai wanda yake wasu maganganu, maganganun kai tsaye kawai ka ce musu jahilci. Ya yi magana akan cewa wai ana so a hana haɗin kai tsakanin Ahlus sunna da kuma 'yan bid'a. Har ma yake ba da misali wa wasu wai aka musu rasuwa, wai suna cewa su ba sa so ɗan bid'a ya zo kan gawansu. Wai yake cewa wai ai so da yawa ma wani ma ɗan bid'a idan ya zo kai, wani arne ma yake cewa, ya ce wani arnan ma sai ga ya addu'a Allah ya karɓa, amma bai karɓi na musulmi ba. Wallahi na jin shi haka yake faɗa. Yana so yana cewa arnan arne ma ai sai ya addu'a ma Allah ya karɓa, bai ma karɓi na musulmi ba. Na? A shi fa wannan fa sun gama haɗuwa shi. Eh, sun gama haɗuwa da shi. Ai kaga Allah ya karɓi addu'an kafiri. To malamai suke faɗi a hali biyu ne kawai yawanci. A hali biyu ne, ni ban san na ukun ba. A halin farko shine inda littirar, a lokacin da ya shiga halin kunci, shi Allah saboda tausayinsa, yalwataccen tausayi da yake da shi a duniya, ko kafiri ne ya shiga halin kunci, in ya ɗaga hannu ya tsarkake addu'arsa, Allah yana karɓa. Fa idza rakibu fil bahri, fa idza rakibu fil
وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Wa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din. Idan sun hau kan teku suka ga igiyar ruwa na tankaɗe su za su mutu, to sai su roki Allah, sai su tsarkake roƙon, sai su ce yau ba za su roki kowa ba in ba Allah ba. Kaga sun tsarkake me? Addu'a. Su ce yau Allah kai kaɗai muke roƙo ka tsiratar da mu daga wannan fitina ta teku. Amma idan ya tsiratar da su fa, falamma najjahum ila albarri idza hum yushrikun. Idan sun hau kan tudun ƙasa sai su fara shirka ma Allah subhanahu wataala. Kaga ai tunda Allah ya ce najjahum kenan saboda roƙonsu da suka yi ne ya tsiratar da su. Da haka ana karɓan addu'a har kafiri a lokacin damuwa. Kai ma da aka ce ba za a karɓi addu'anka ba saboda cin haramun suwaye, amma lokacin da 'yan fashi suka zo maka a jeji suka tare ka, in ka roƙi Allah zai sa maka mafita. Kuma a cikin wanda Allah ya kuɓutar da su za ka samu akwai wanda inda haka yi addu'an Allah ba zai karɓa ba, amma da yake yana halin mai kunci Allah ya karɓa. To wannan Allah na karɓa har na kafirin. Sai a guri na biyu, wani guri kenan? A lokacin da aka zalunce shi. Idan aka zalunci kafiri, yanzu mai sa da gwamnatocinmu da muke da su ɗin nan, yanda suke bari ake ta zaluntar mu mutanenmu na arewa, to ko kafiri suka bari aka zalunce shi a kudu, in ya ɗaga hannu ya roki Allah, sai Allah ta'ala ya intiƙami, sai ya ɗau fansa, ko kafiri ne. To wannan hali biyun ne kawai in kafiri ya roki Allah, kuma da bisa ga maganar sallama, ittaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'an wanda aka zalunta. Annabi sallama bai ce musulmi kaɗai ba, ya bar shi mutlaq, na kawai ya bar shi open, na haka ko kafiri ne lallai Allah zai bi masa kadi. Amma wai a yi maka mutuwa wai kafiri zai ce Allah ya ji kansa, Allah ya karɓa. Tsakani da Allah ka taɓa jin wannan? In dai ba jahilci ba. Yanzu kaga sai ya kawo mana waje na uku inda za a yi mutuwan, kai da kace baka so dan bid'a ya zo kan gawanka, shi kuma ya ce dan bid'an ma in ya zo addu'ansa, wani ma wanda ma bid'ar mukaffira ce a cikin su, wani ma bid'ar san ta kai shi ya bar musulunci. To wai shine wai kuma wai zai zo wai ya maka addu'a. Ka rubuta a cikin wasiyar, kada wani dan bid'a, musamman ma bid'a mukaffira, ya zo kan gawanka. Domin kuma an ai annabi ya gaya maka illan haka, yake cewa wanda ya mutu aka samu mutum 40 ba sa shirka ma Allah. Ha, ba a gaya maka cewa ba a so dan bid'a zo kanka ba kenan? Mun ce maka jahilci ne, baya karatu ne. Annabi ya ce a samu mutum ya mutu, a samu masu tauhidi mutum 40 su mai sallah, to sun cece shi a wajen Allah, ba za mu azaban kabari ba. Kina yanzu an gaya maka cewa akwai ya halatta ka ce dan bid'a kare zo kan gan, ko bai halatta ba? Amma shi ya ce wai a dan bid'a man yazo ba ya karatu.
Ka ba shi shawari. Na san ka san shi.
Allahu akbar.
A to.
Malam Yusuf ya ce ba shawari yake buƙata ba, magani.
Eh?
Malam Yusuf ya ce magani yake buƙata.
Ko? To, bari ya ji ka dai. Yana da surutayya da yawa. Yana da surutayya wanda duk maganganun da aka sai babu hankali, babu ilimi a cikinsu. Har wani batun da yake na Ibn Makhluf tsakaninsa da Sheikh Ibn Taymiyyah, wai ai duk da haka bai hana Sheikh Ibn Taymiyyah ya masa ya je gidansa ya yi ta'aziyya ba, annabi ma ya yi ta'aziyya ma kafiri. Ha, yanzu akwai inda zaka samu babin da za a ce maka babin yin ta'aziyya ma kafiri ko dan bid'a? Akwai inda ce maka wai kafiri wai ya mutu wai ka je kai mai ta'aziyya, ko kuma dan bid'a, ko musamman ma bid'an na kafirci? Wa ya ce maka dole sai ka je? Kuma haɗin kai, in ana haɗin kai, su ba haɗin kai na ɓangaren addini suke magana a kai ba. Inda haɗin kansu na anguwa ne, sai wani malamin ɗariƙa ya samu malamin sunna, shi malamin sunnan bai da ƴan ɗariƙu anguwansu ne? Yana da shi. Kuma wannan sai ka gaya musu masu haɗin kai. Kowane anguwa akwai haɗin kai tsakaninsu. In ka cire wannan saɓanin addini, in ɓarawa ya fito, kowa ma zai fito a cikinsu. Yawwa, kowa zai fito. In an tashi wutan NEPA ya ɓaci, kowa zai ba da kuɗi saboda a gyara. Ba za a ce wa ahli sunna ne kaɗai su ba da ko ƴan bid'a ne kaɗai su ba da ba, kowa. Wannan ma haɗin kai ne. Amma na muka haɗin kai na addinin da zai hana a zo ana iyyaka na'budu iyyaka nasta'in, ko a je ana bautan Inyasi ko kuma Abdulkadiri ko kuma Tijjani, waɗannan su ake ce maka haɗin kan ba zai taɓa yiwuwa ba ila yawmil qiyamati. Saboda duk abin da kake faɗi annabin yayi, su sun fi ka sanin wannan athar. Da a ce abin da annabi yake yi ya koyar da su haka ne, to da su ya kamata su fare, ba wai waɗannan 'yan zamanin na Abuja ne ya dinga yawo kan waɗannan malaman ƙungiya yana cewa za su haɗin kai ba. Ba zai yiwu ba. Mu dai mun sha faɗa nan kan ba wanda ma ya isa ya ce zo ko ya ce zai haɗin kai. A babu shi. Na kada ma ya fara. Babu haɗin kai. Kana zuwa kana zama, me ya kawo ka haɗin kai? A'a, sai dai ka aje bid'arka. In ka aje bid'arka nan kan za mu haɗu. Amma in baka aje bid'a ba, in ma mun san ma irin ma mushrikai ne, wanda yake irin su shirka, wanda yake shi Allah ne, za mu ce a'a, sai ka dawo halitta, ka bar matakin Allah, ka dawo matakin halitta. In ka dawo matakin halitta ka tuba, sai mu haɗa kai. Amma kana matsayinka na Allah, mu ba mu ga Allah ba, ballantana mu haɗa kai shi.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون.
Gaskiyar lamari.
لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
Saƙon kenan. Lakum dinukum waliya din. Addinin ku daban, namu daban. Amma shi na cewa wai saɓanin wai na furu'a ne. Wai saɓanin furu'a yin tsakanin ka ɗan ɗariƙa saɓanin furu'a ne?
Na aƙida.
Aƙida ne. Shine tsakaninsa da su saɓanin furu'a. Eh? Eh, yanzu ne abin ya dawo furu'a saboda ya ce ya ƙara karatu. Da bai yi karatu ba ne, amma yanzu ya ƙara karatu, ya fahimci saɓanin na furu'a ne. Mu kam tsakaninmu da ɗan ɗariƙa saɓani ne na aƙida, kuma fatanmu shine ya fahimta ya dawo ya bari a tafi tare. Ba mu da ba riban da za mu ci a ce wai mu Allah ya taimake mu akan sunna, mun mutu akan sunna, mun tafi aljanna, kuma ɗariƙa ya mutu tafi wuta, ba mu ci riba ba wallahi. Fatar mu shine shi ɗin ya fahimta ya dawo a bauta mu Allah kaɗai, Allah ɗaya, Allah da bashi da abokin tarayya. Duk wani wanda ka gan shi walittakansa ba zai hana shi mutuwa ba, kamar yadda bai hana sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Aliyu mutuwa ba. Duk walittakansu ba su kai waɗannan mutanen ba. Suna tafiya da a ce wannan aljanna ne. Su da sai an yi musu mobilin ta bacci a zo a ce musu ne aljanna ne. Su a yaqazatan aka ce musu ne aljanna ne. Haka ba wani waliyin da ya kai su.
Haka fatan mu shine waɗannan su bar kafircin da suke ko kuma bid'an da suke yi, a zo a tafi tare a shiga aljanna. Da haka saɓanin ba furu'a ba ne. Na? Yawa, Allah na abu da illallah. Kada mu bauta wa kowa sai Allah. Yawa. Kuma mutum ka je ana cewa wai ra'asul jarima. Wai ai in wai mutum ya ce ra'asul jarima wai kaza kaza. Ha? Shi wanda ya ce ma malamin mu dan zina ne ba. Ba abin da ya faɗa ba kenan. Ya ce ba a san ubansa ba. Kuma bayan mahaifinsa yana nan, in musu yake to ya je garin mana, ba gashi ba dan gwaran ba ne kam ne. Ba a gwaran aka haife shi ba. Ya je gwaran mana ya ce eh wani bashi da mahaifi. Amma ya zo ya ce ma malamin mu dan zina, shi kuma dan ce masa rasul jima, oke dan zina ba laifi ba ne. Amma kuma rasul jarima shine laifi. Kuma rasul jarima in ma hadisin na ya inganta, Imam Ahmad ya fidda hadisin, duk da wasu suna gaba da bin Annabi sallama bai gaya ma Abu Jahal cewa Fir'aunu hadhihi al-umma ba. Yace wannan shine fir'aunin wannan al'umma tawa. Yanzu a ce maka rasul jarima da ce maka kai fir'auna ne, da Allah wanne fi sauƙi? To annabi yayi amfani da kalmar da ta fi ma rasul jarima girma, shine fir'auna. In an ce maka rasul jarima ba la yalzam a ce wai kai kafiri ne. Kawai abin da ake nufi ɓangaren laifi, kai ne ka zo da wani laifi mai girma, kai ka zo ka ɗaura mutane akan wani laifi mai girma. A to sakamakonsa ne fa ka samu suna cewa dakta ɗan zina ne, ba haka ba ne? Yanzu waye ra'asuhum? Shine ra'asinsu, shine shugabansu. Abin da ake nufi kenan, jarima ne ka jefi mutum da zina, ba jarima ba ne? Ya jefi babansa da zina, ya jefe shi da rashin ubantaka, wannan ba jarima ba ne? Jarima. To sai wasu suka biyo baya suka ɗaura, yanzu waye shugabansu? Shi. To abin da fa kawai dakta yake nufi kenan. Kuma ƙarya ya masa, bai faɗa ba ne? Ya faɗa. A tashan babe ya faɗa. Haka wannan me a ciki da har da za a ce an faɗa abin da bai faɗa ba, sai ka ce to an masa ƙage. In kai baka sani ba, dan san ma baka sanin ba, saboda lokacin na farko bai yi wayo ba, na biyu kuma bai ma fara zuwa nan ba. A shi da ba ɗalibin nan ba. To haure ne, ya zo ta ɓangaren haure ne shi. Dan haure ne. Amma inda ba da haka ba da yana zuwa nan gurin bai ma kamata ya magana akan wannan kalmar wallahi. Wanda shi ya faɗa ya tafi girma, ka tsinke gado tsakanin mutum. Yanzu ya ce ba gado tsakaninsa da mahaifinsa. Abinda haka yake nufi kenan.
والذين يرمون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Ka gani jariman Wallazina yarmuna almu'minina wal mu'minati bighairi ma iktasabu, wanda suke jifan mu'minai maza da mata da abin da ba su aikata ba, faqad ihtamalu buhtanan, hakika sun ɗauki kirkira na ƙarya, wa ithman, da kuma laifi me Mubin, wanda yake a fili, sai ya buya maka.
Mubina.
Yanzu ka ce ma mutum yayi zina bayan bai yi ba, ba laifi ba ne, laifi ba mujrimanci ba ne.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
Innal ladhina yarmuna muhsanati al-ghafilati mu'minati al-ghafilati lu'inu, ko Muhsanati al-ghafilati al-mu'minati, kuma sai Allah ya ce lu'inu.
Muhsanati.
To me lu'inun nan ne? Me lu'inu?
Shine jifan da suka yi ƙazafin.
Kenan Allah ne su.
Wallahi tsinan ne.
To ni dai na tsaya a ra'asu. Abinda muka faɗi daidai Allah ya sa mu tare a cikin lada, wanda muka yi kuskure Allah mana gafara. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.